A wani yunƙuri da gidan talabijin na Ni'ima TV ke yi ga wasu jagororin al'umma domin ƙarfafa musu gwiwar ci gaba da ayyukan alkhairin da suke wa al'ummar tasu da kuma kawo ci gaba ga jihar su. A wannan karon, gidan talabijin ɗin ya zaɓo Injiniya Muhammad Jaɓi Shagari, kwamishinan kuɗi na jihar Sokoto, ya kuma karrama shi da lambar yabo bisa ga kyakkyawar hulɗarsa da jama'a da kuma kawo sauyi mai ma'ana ga ma'aikatar.
Assalamu alaikum. Sunana Rashida Abubakar. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna muna wannan rana ta Alhamis 26 ga watan 6 shekara ta 2025, wadda wannan gidan talabijin mai albarka na Ni'ima TV kan yi duba a faɗin jihohin Najeriya, ya kuma zaƙulo mutane waɗanda suka taka rawan gani, suka yi abin a zo a gani, domin ya karrama su, domin ba su ƙwarin gwiwa ci gaba da irin ayyukan da suke wa al'ummar suna alkhairi. To, wannan gidan talabijin ɗin ya yi duba da irin gudunmuwan da Honorable Muhammad Jabi Shagari ya basuwa a jihar Sokoto. In kuka duba musamman a ɓangaren da yake jagoranta na finance. Sanin kowa ne kamun ya riƙa wannan ɓangare akwai ƙalubale a tattare da wannan wurin. Amma a halin yanzu ma'aikatan jihar Sokoto suna jin daɗi da irin jagorancin da yake musu. Sai ku biyo mu domin ganin yadda abin zai kasance.
Congratulations, sir. Ya tafi.
Bayan kammala bikin karrama shi, ya nuna jin daɗinsa ga irin karamcin da gidan talabijin ɗin ya yi masa, tare da godiya da kuma jinjina da fatan alkhairi ga wannan gidan tibin.
Darajar jama'ar jihar Sokoto, gaskiya sai mu ƙara godewa saboda waɗannan bayan Allah su ne za mu yi godiya gare su, bancin godiya ga Ubangiji. Akan haka kuma kun shigo cikin godiya, saboda wanda ya ga cewa ka cancanta ga abin da kake yi, to bari ya duba ya faɗa ma duniya, duniya ta san cewa abin da ake yi ba ƙarami ne ba. To don haka ne ma'aikata jihar Sokoto da kuma al'ummar jihar Sokoto sun san amanar da suka bamu, kuma muna nan riƙe da amana da yardar Ubangiji, kuma muna nan babu gudu babu ja da baya. Shi na sa kowa zai sami albashin shi cikin lokacin nan da gwamna ya alƙawari. Shi na sa kowa zai iske an ƙara mai albashi kuma babu gudu babu ja da baya, sai ya ga ƙaruwa. Sannan shi na sa abin alheri ya ƙaru ga hannun jama'ar jihar Sokoto, saboda adalci shi ka sa kowa ya kai ga haƙƙin shi. Sannan wanda ya kai ga haƙƙi ne za ka ga ƙasa ta bunƙasa. Yau Allah na tuba, muna gode ma Allah. Duk da damana da aka yi ta bara da ta bana, alheri muka gani. Saboda mi ba yi amfani da harkar ƙarancin damana ba ko ƙarancin ruwa aka samu matsala. Duk da security da ya zama matsala ga manoma su je su yi noma, Allah ya kawo sauƙi. Sannan kuma muna nan tare da sauƙi nan da yardar Ubangiji. To akan haka ne dai muka gode ma Allah kuma muka godiya gare ku ma'aikatan wannan talabijin mai daraja mai girma. Kuma ina roƙo ga Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka ga wannan hukuma taku ta Ni'ima TV. Allah ya ƙara muku ni'ima, kuma ya taimaka kuma ya ƙara muku ɗaukaka. Wannan jikoki na, Allah ya sanya alheri, Allah ya sa suna a MD MD na talabijoji na gaba waɗanda kila mun san ko waɗanne iri na za a fitowa da su ba, insha Allah. Da yardar Ubangiji. Ina godiya. Sunan Sauwa da madalla. Shi kuma wannan Aman, Aman ne ko? Da abokai. To na gode ƙwarai da gaske. Na gode.
Muna godiya da addu'a.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar, labaran Ni'ima TV.